Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya sanya zikirin shi ya zamanto haske ga waɗanda suke yawan ambatan Allah, ya zamanto kwanciyar hankali ga muminai, ya zamanto wani abu ne wanda yake ƙulla alaƙa tsakanin mumini da Ubangijin shi. Ina mai shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya, shi ne wanda ake yi ma biyayya, shi ne mai karimci, wanda ya yi alkawari kyakkyawa ga waɗanda suke yawan ambatan shi, ya yi masu alkawari da aljanna, kuma Allah baya saba alkawari. Ina mai shaidawa lallai Annabi Muhammad bawan shi ne kuma manzan shi ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayen shi da sahabban shi da dukkanin waɗanda suka bi tafarkin shi har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, madalla da wannan taro namu mai albarka, madalla da waɗannan fuskokai masu haske, madalla da tattakin da kuka yi zuwa wannan wuri mai albarka a wannan rana ta Juma'a 24 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443 daidai, wanda kuma shine yini na 25 ga watan biyu shekara ta 2022 mai ladiyya. Yadda Allah ya tara mu a nan, muna roƙon Allah ya tara mu gidan aljanna Firdaus, ya tayar da mu ƙarƙashin tutar annabin shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya tara mu gidan Aljannatul Firdaus. Lallai Allah mai iko ne akan wannan. Hudubar mu a yau za ta tattauna ne akan amfanin zikiri da ambatan Allah Maɗaukakin Sarki. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku cika zukatanku da son Allah. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ka faɗi masu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in har kun kasance da gaske kuke a da'awan da kuke cewa kuna son Allah, fattabi'uni yuhibbukumullah, ku bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alamar son Allah Maɗaukakin Sarki ita ce binka ga sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya zamanto kana iddi'a'i cewa kana son Allah amma baka bin sunnan annabin shi, wannan ya nuna cewa da'awanka ta ƙarya ce, babu gaskiya a cikinta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake dukkanin kowa ya kamata ya bi shi, ya zamanto shine fitila wadda take haska maka rayuwanka a duk lokacin da ka juya kowane ɓangare za ka nufa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. In kun yi haka ne Allah zai so ku ya kuma kankare maku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Ya ku bayin Allah, ku cika harsunanku da yawan ambatan Allah Maɗaukakin Sarki, domin da ambatan Allah ne zukata suke samun natsuwa. Mu'az bin Jabal ya ruwaito hadisi yake cewa wata rana mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wata tafiya, sai muka wayi gari ina kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina tare da shi akan abin hawan shi. Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tambaye shi ya ce, ya Mu'az, shin Mu'az bin Jabal ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, akhbirni bi shay'in idza fa'altuhu adkhulul janna. Ka faɗi mani wani abu wanda idan na yi shi zai shigar da ni aljanna, zai nisantar da ni daga wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, lallai ya Mu'az, ka tambayi wani abu mai girma, amma wannan abu ne mai sauƙi ga wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙe mawa. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana wannan al'amari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na farko, ta'budullaha la tushrik bihi shay'a, ka bauta ma Allah kada ka yi shirka da shi da komai. Tuqima sala, tuti zaka, wa tahujjal bait, ka tsayi da sallah, ka bayar da zakka, ka yi aikin haji idan har ka samu iko. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsaya a nan ba, sai ya ce, shin bana faɗi maka ƙofofi na alkhairi ba ya Mu'az?
Mu'az bin Jabal ya ce, faɗa mani ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, ƙofofi na alkhairi su ne asiyamu junna, azumi garkuwa ne, wasadaqatu tudfi'ul khati'a kama yudfi'ul ma'un nar, sannan kuma sadaka tana kashe dukkanin zunubai kamar yadda ruwa yake kashe gobara. Sannan ya ce mutum kuma ya yi sallah a tsakar dare alhali mutane suna bacci. Sannan ya karanto wata aya, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ya ambaci cewa ga waɗanda suke nisantar da kafaɗinsu daga wajen baccinsu a lokacin mutane suna bacci, su suna tashi suna yin sallah a tsakar dare. Waɗannan kuma suna bayar da sadaka da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da shi. Sannan kuma Ubangiji ta'ala ya ce, fala ta'lamu nafsun ma ukfiya laha min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karanta wannan aya har zuwa ƙarshe. Sannan ya ce, ya Mu'az, bana faɗi maka kan al'amari ba, bana faɗi maka gadon baya na al'amari ba, bana faɗi maka abin da kuma ya haɗe kan al'amari gaba ɗayan shi ba. Mu'az bin Jabal ya ce, faɗa mani ya Rasulallah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ra'asul amril islam, kan al'amari shine musulunci, sannan kuma gadon baya na al'amari shine sallah. Sannan kuma ya ce mashi, bana faɗi maka abin da ya mallake waɗannan gaba ɗayansu ba. Ya ce, kuffa alaika hada, ka kiyaye harshenka ya Mu'az. Mu'az bin Jabal ya ce, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bi, shi mu ma za a kama mu da abin da muke magana da shi? Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, sakilatka ummuka ya Mu'az, kai canka ya Mu'az, akwai abin da yake jefa mutane cikin wuta fiye da girbe-girbe da yaye-yaye na harsunansu. Ashe wajibi ne mu kiyaye harshenmu, mu yawaita ambatan Allah, mu sabarwa kanmu da yawan ambatan Allah a ko'ina muke, mu yawaita godiya Allah. Mu sani ya ku bayan Allah cewa ambatan Allah Maɗaukakin sarki da shi zukata suke samun natsuwa, da shi ake yaye baƙin ciki, da shi ne mutum yake rayuwa rayuwa yardadda, rayuwa ta farin ciki da jin daɗi. Da ambatan Allah ne mutum yake zamantowa ya cancanci ya sami sakamako mai girma, kuma ya cancanci shiga aljannar Allah Maɗaukakin sarki. Don haka za mu gani a cikin Alƙur'ani mai girma a wurare daban-daban Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci yawan ambatansa, ya kuma kwaɗaitar da muminai da su yawaita ambatan Allah a ko'ina suke. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan, ku yawaita ambatan Allah a lokacin da kuke tsaye, kuna zaune, kuna kwance, ku yawaita ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Wannan kuma Ubangiji ta'ala ya sanya mana shine domin mu sabarwa kanmu, mu tarbiyyantar da kanmu akan kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da Ubangijinmu. Musulmi ya zamanto ko da yaushe yana cikin ambatan Allah ne, domin da ambatan Allah ne zukata suke rayuwa, ruhinka yake samun rayuwa kyakkyawa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asal wala takun min al-ghafilin. Ka ambaci Ubangijinka a cikin zuciyarka farko kamin ka ambace shi da ainihin harshenka. Sannan kuma a lokacin da kake ambatan Allah a cikin zuciyarka, ya zamanto akwai ƙanƙan da kai, akwai kuma tsoro na Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa dunal jahri min alqaul, sannan kuma ka ambaci Allah da harshenka ba tare da ainihin ka bayyana ka ɗaukaka sautinka ba domin mutane su ji ka. Allah Maɗaukakin sarki yana jin magananka a duk inda ka yi ta. Ubangiji ta'ala ya yi umarni da ambatan shi bil guduwi wal asal, lokacin da safiya ta yi da lokacin da yammaci ya zo, a yawaita ambatan Allah a kowane lokaci.
Allah ya ce wala takun minal ghafilin, kada ka zamanto daga cikin gafalallu waɗanda suka shagala, waɗanda suka manta da ambaton ubangijinsu. Lallai ambaton Allah Maɗaukakin sarki shine abu wanda Allah ta'ala ya fi so fiye da dukkan komai. Wanda ya aikata wannan ya rabauta a duniyar shi da lahirar shi. Ummi Anas, Allah ya ƙara mata yadda, ta ruwaito hadisi, ta ce na tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na ce ya Rasulallahi ausini, ya Rasulallah kai mani wasiya. Sai ya ce mata uhjuril ma'asi, na farko dai ki nisanci saɓan Allah, ki yi hijira daga saɓan Allah, fa innaha afdalul hijira, wannan shine mafi girman hijira, a ce ka ƙaurace wa saɓa wa umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce wa hafizi alal fara'id, sannan kuma ki kiyaye daga abubuwan da suke farillai ne, duk wani abu da yake wajibi ne lallai ne ki kiyaye shi, fa innaha afdalul jihad, wannan shine mafi girman jihadi. Wa akthiri min zikrillah, ya ce kuma ki yawaita ambatan Allah Maɗaukakin sarki, fa innaki la ta'tina Allah bi shay'in ahabbu ilaihi min zikri, lallai ne ba za ki je wa Allah da komai ba wanda Allah ya fi so fiye da yawan ambatan shi. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo ne tana koyawa mumini da ya zamanto a ko da yaushe yana riƙe da ambatan Allah a duk wani motsi da za ya yi, a zaman shi da miƙewan shi da baccin shi da tashin shi, fitan shi da dawowan shi, a cikin dukkanin wani abu na al'amarin rayuwan shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine babban abin koyi gare mu, don haka ya zamanto yana yawan ambatan Allah a kowane yanayi ya samu kansa. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce mun kasance muna kirgawa annabi sallallahu alaihi wasallam yawan ambatan Allah a majalisi guda, lokacin da muka zauna wuri guda yana yawan cewa rabbi gfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Suka ce muna kirgawa ɗai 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 sai mu samu cewa a majalisi guda yakan faɗi haka sau 100. Haka wani mutumi ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulallahi inna shara'i al-islami kad kathurat alai, ya ce ya manzan Allah lallai shari'o'i na musulunci sun yi mani yawa, fa akbirni bi shay'in atashabbathu bi, faɗa mani wani al'amari wanda zan yi riko da shi, riko mai ƙarfi, ya zamanto wannan al'amari ya ishe ni rayuwata kuma ya ishe ni in shiga aljanna. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yazalu lisanuka ratiban min dhikrillah, to harshenka kada ya gushe yana mai ɗanye, ma'ana ya zamanto yana mai laushi da yawan ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Lalle ne musulmi lokacin da yake fita daga gidan shi, zai je kasuwa ne ko zai je wajen aiki ko zai je masallaci ko ina zai je, ya zamanto takon shi na farko da ƙafar dama yana barin ƙofar gidan shi yana mai faɗan bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Idan mutum ya faɗi wannan ya ambaci Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce kufita wa hudita wa wuqita wa tanaha anhu shaitan. Allah ya ce sai a ce an tsare ka, an isar maka, an shiryar da kai, sannan kuma shaiɗan zai nisanci mutum har lokacin da zai dawo gidan shi. Har shaiɗan ya riƙa cewa kaifali bi rajulin kad kufiya wa wuqiya wa hudi, ya ce ina ni ina mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya kare shi, ya shiryar da shi, ya ba shi kariya, ya kuma isar masa, ai ba ni ba shi, ba zan iya yi mashi komai ba. To haka Allah Maɗaukakin sarki zai kare ɗan adam har zuwa lokacin da zai koma gidansa. Haka kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ko bacci zai kwanta baya kwantawa haka nan sai ya ambaci Allah Maɗaukakin sarki. Ummuna Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ruwaito take cewa idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi zuwa makwancin shi yana ɗaga hannayen shi guda biyu zuwa sama, sannan ya karanta qul huwallahu ahad, ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, ya karanta qul a'udhu bi rabbin nas, sannan ya tofa ya shafe jikin shi baki ɗaya. Idan ya yi wannan Yana yin wannan sau uku, sannan sai ya kwanta ya kama bacci. A ko da yaushe yana yawan ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Ya ku bayan Allah, rashin ambatan Allah yana kai zuciya zuwa ga ƙeƙeshewa, ta zamanto ta yi tsauri har ma ya kai ta zuwa ga matsayin da za ta iya ganin gaskiya ba za ta yadda da ita ba. Ya zamanto zuciyar ɗan adam ta yi tsaurin da ta mafi dutse tsauri. A irin wannan yanayi za ka ga mutum ya nisanci Allah Maɗaukakin sarki, daga nan kuma dukkanin bala'o'i sai su zo su lulluɓe shi. Yana daga cikin alaman nisantar yawan ambatan Allah da yawan neman kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki, ka ga mutum ya rafkana akan abubuwa na duniya kawai, baya yawan tuba, baya yawan nadama akan al'amuran da ya aikata na kurakurai, ya zamanto baya miƙewa da ayyuka na alkhairi masu amfani, yana kuma kasala a dukkanin lokacin da wani al'amari wanda yake na addini ne wajibi ya taso zuwa gare shi, kamar sallah da yin sallan nan a cikin lokacinta kuma a tare da cikin jama'a. Wannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin shi a cikin Alƙur'ani, inda Allah yake cewa: wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una nas. Su munafukai su ne waɗanda idan suka tashi za su yi sallah sukan tashi cikin kasala, don haka ba za su yi ta kan lokacinta ba, ko kuma in sun yi ma a kan lokaci, yura'unan nasa, suna yi ne domin mutane su gani su yadda da su, su ce suna yin aikin Allah. Wala yadhkuruna Allah illa qalila. Zaka same su ba sa yawan ambatan Allah, sai kaɗan suke ambatan Allah, shi ma domin su nuna wa mutane cewa suna ambatan Allah. Lalle ƙeƙeshewar zuciya ba ƙaramin ciwo ba ne, ba ƙaramar cuta ba ce, wadda cutar nan ba ta tsayawa akan mutum shi shi kaɗai, takan yi ta'addi ta wuce har zuwa ga abokanansa, ta kai har zuwa ga cikin society ɗin da yake rayuwa a cikinsu. Idan ya zamanto wannan zuciyar shi ta ƙeƙeshe, ya kuma yi tasiri ga ɗan uwan shi wanda yake tare da shi, tun da baya yawan tuna mashi Allah Maɗaukakin sarki, da haka da haka sai kaga mutane sun wayi gari sun manta da Allah, sai kuma bala'o'i su zo su lulluɓe su. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, lalle komawa zuwa ga Allah a cikin yanayi na kunci da yanayi na jin daɗi, yanayi na yalwa a cikin rayuwar ɗan adam, wannan wani al'amari ne, sababi ne mai girma wanda Allah yake yaye dukkanin musibu da su, yake yaye dukkanin baƙin ciki da wani kunci da su. Kaga arziki da ajali da wadata da talauci da amfani da duk wani abu mai cutarwa, duk waɗannan suna a hannun Allah ne maɗaukakin sarki, yana hukunci ga yadda ya so, a inda ya so, ga kuma wanda ya so. Ɗan adam duk yadda ya kai da ƙarfi na jikin shi, duk yadda ya kai ga kaifin basira na ƙwaƙwalwa, bai isa ya yi ma kanshi wani abu ba, bai isa ya samarwa kanshi wani abu ba, bai isa ya tunkuɗe ma kanshi wata cuta ba, ko kuma ya janyo ma kanshi wani alkhairi, sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta mashi. Don haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: wa'alam anna al'umma law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Ka sani cewa inda al'umma za su taru akan cewa sai sun taimake ka da wani abu, ba za su iya taimakonka da komai ba sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta maka. Haka kuma inda za su taru domin su cutar da kai da wani abu, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta maka. Mumini na ƙwarai yana komawa ne zuwa ga Allah, yana yin riko da dukkanin sabubba waɗanda za su kai shi zuwa ga cin nasara da tsira a rayuwan shi, yana ƙanƙan da kai, yana mai tawassuli zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Haka hali na annabawa suka kasance. Ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da ya ɗauki zuri'an shi, waɗansu daga cikin zuri'an shi, Hajir da Ismail alaihi salatu wassalam, ya kai su a wuri wanda yake mai tsandaurin ƙasa, babu ko ciyawa a wannan wuri, ya juya zai tafi ya ba su. Wannan jarabawa ce Ubangiji ta'ala ya jarabce shi da shi. Ya juya zai tafi, bai ba su haka nan ba, sai ya koma zuwa ga Allah ya ce: ya Ubangiji, lallai ne na aje wasu daga cikin iyalina a wannan wuri wanda yake ba shi da ko ciyawa, inda baitikal muharram, a wajen gidanka na abin na harami.
Ya ce, ya Ubangiji, na yi masu wannan liyuqimu salata, domin su tsai da sallah. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min thamarati la'allahum yashkurun. Yace, ya Allah, ka sanya zukatan mutane su karkato zuwa ga wannan waje suna zuwa aikin haji, sannan Allah ka azurta su da 'ya'yan itatuwa. Ya Allah, ka yi masu wannan koda za su zamanto masu gode maka. Ubangiji ta'ala ya karɓi addu'a Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya azurta wannan wuri, sannan kuma ya farlanta mana aiki na haji. Wanda duk yake so ya ga ya gusarwa kan shi dukkanin wani bakin ciki, sai ya yawaita istighfari. Ubangiji ta'ala ya faɗa akan Annabi Nuh alaihi salatu wassalam lokacin da yake kiran mutanen shi, yake ce masu: faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nace masu, ku nemi gafarar Ubangijinku, lallai Allah mai yawan gafara ne. Yursilis sama'a alaikum midrara. Ga amfanin neman gafarar Allah shine idan kun nemi gafaran shi, sai ya aiko muku da sama tana mai kwararar muku da ruwa. Wannan ruwa sai ya samun muku da arziki na gona da ainihin amfani na gona, ya samun muku da arziki mai yawa. Wa yumdidukum bi amwalin, Allah ya ce ya yalwata muku da dukiya, wa banin, har ma da 'ya'ya, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah ya sanya muku aljannoni, ya sanya maku lambuna, wa yaj'al lakum anhara, ya kuma sanya maku ƙoramu na ƙarau wanda za ku sami ruwa na daɗi mai bayar da lafiya ku samu ku sha, saboda kawai kuna yawaita istighfari, kuna komawa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, sakamako yana tafiya ne daidai da aikin da mutum ya yi. Ubangiji ta'ala ya ce: fazkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku. Idan ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya ambace ka, to ka sani sakamakon ambatan Allah Maɗaukakin sarki da kai ne. In tansurullaha yansurkum, idan kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. In ka ga Allah ya taimake ka, to kai ma ka taimaki addinin Allah ne. Aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika alkawari na in cika muku alkawarinku. Alkawarin da kuka yi ma Allah shine za ku bauta mashi, ba za ku yi shirka da shi da komai ba. In kun cika alkawarin Allah, shi ma zai cika muku alkawarin shi, ya saman muku da aljanna ranar alkiyama. Ya ku yan uwana masu albarka, mafi girman gaba a cikin jiki wadda take ita ce shugaban dukkanin gabbai a cikin jiki, ita ce zuciya. Wannan zuciya abu ne, gaba ce wadda ya kamata a ce muna ba ta kulawa mai girma. To kuma zuciyar nan tana yin tsatsa, babu abin da yake kankare wannan tsatsan sai yawan ambatan Allah. Zuciyar nan tana da makullai waɗanda suke kukkulle ta, su hana ta motsawa, su hana ta ganin wato gaskiya, ballantana su bi. Abinda kawai yake buɗe wannan zuciya shine yawan godiyar Allah Maɗaukakin sarki da yawan ambatan shi. Zikirin Allah aljannar Allah ce a bayan ƙasa, wanda duk bai shiga wannan aljannar ba a nan duniya, to ba zai shiga aljannar lahira ba. Don haka Ibn Taimiyya, Allah ya yi mashi rahama, yake cewa lallai zuciya ta yi kama da kifi a cikin ruwa. Wato ambatan Allah shine ruwa wanda kifi yake a cikin shi. Ya ce duba ka gani, inda za a cire kifi daga cikin wannan ruwa a fito da shi a waje, yaya za ka ga halin shi zai kasance? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana yake cewa, shin bana ba ku labarin wani al'amari ba wanda yake ya fi kyawo a wajen Ubangijinku, ya fi ɗaukaka daraja a wajen Ubangijinku, ya fi maku alkhairi fiye da a ce kun cire dukiya ta zinari da nairori kuna bayarwa sadaka, ya fi maku alkhairi fiye da a ce kun ɗauki takobi kuna saran abokin gabanku suna saranku? Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce, bala ya Rasulallah, faɗi mana menene wannan al'amari ya manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shine zikirullahi ta'ala, yawan ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Mai yawan ambatan Allah yana samun kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Lallai ne misalin wanda yake ambatan Allah da wanda baya ambatan Allah kamar misalin wanda yake raye ne da wanda yake matacce. Haka kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mutane guda bakwai waɗanda za su kasance cikin inuwar Allah ranar da babu wata inuwa sai ta Allah. Daga cikinsu ya ambaci wanda ya kasance ya tuna Allah shi shi kaɗai har ta kai ga idanun shi sun yi hawaye. Don haka Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ruwaito mana hadisi cewa wani sahabi ya tambayi Aisha radiyallahu ta'ala anha, ya ce, me kika taɓa gani a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya baki mamaki? Aisha ta yi shiru radiyallahu ta'ala anha. Bayan lokaci sai ta ce, wata rana wani dare daga cikin darare muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, ya Aisha, zarini a ta'abbadullah laila, ki banni in bauta ma Allah a wannan dare. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce, wallahi inni la uhibbu qurbak wa uhibbu ma yasurruk, lallai ina son in kasance tare da kai, amma kuma ina son abin da zai faranta maka rai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yayi alwala, ta ce ya zo ya kabbara sallah, ya fara karatu, ya fara kuka, bai gushe ba yana kuka har sai da idaniyar shi nan kwarmin idan shi gaba ɗaya ya jike da hawaye. Ta ce bai gushe ba yana kuka har sai da ya jika gemanyar shi da hawaye. Ta ce bai gushe ba yana kuka har sai da ya jika inda yake yin sujada, hatta ballal ard, har sai da ƙasa ta jike saboda hawaye na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana cikin haka sai ga Bilal radiyallahu ta'ala anha ya zo yana kiran sallah, yana izini da sallah, lokacin sallah yayi, yana zuwa ya iske manzan Allah sallallahu alaihi wasallam share-share da hawaye. Ya ce, ya Rasulallah, lima tabki wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama wa ma ta'akhkhar? Ya ce, me yasa kake kuka alhali Allah ya gafarta maka abin da ya gabata da abin da zai zo? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, afala akuna abdan shakura, shin ba zan zamanto bawa mai yawan godiya ba? Laqad unzilat ilayya laila, lallai a wannan dare Allah ya saukar mani da waɗansu ayoyi, waɗannan ayoyi babu wanda zai karanta su bai tuna Allah ba, bai ambaci Allah ba, face Allah Maɗaukakin sarki ya nisantar da shi, ya tsine mashi albarka. Waɗannan ayoyi su ne: inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar, lallai daga cikin halittar sammai da ƙasai da sassaɓawa na dare da yini da yake yi, la'ayatun li'ulil albab, akwai ayoyi ga masu hankali. Su wane ne masu hankali? Allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda, su ne masu ambatan Allah a tsaye, suna ambatan Allah a zaune, wa ala junubihim, suna ambatan Allah a kwance. Wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, suna tuna Allah akan halittan sammai da ƙasai. Rabbana ma khalaqata hadha batila, suna addu'a suna cewa, ya Allah, baka halicci waɗannan dan ƙarya ba, baka halicci waɗannan dan wasa ba. Subhanaka faqina azaban nar, suna roƙon Allah ya tsare su daga shiga wuta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki yana da waɗansu mala'iku waɗanda suke ƙawafun, masu yawan yawo a bayan ƙasa, suna yawo lungu-lungu, saƙo-saƙo. Me suke nema? Suna neman inda ake ambatan Allah. Idan suka sami wuri sai su riƙa kiran ‘yan uwansu suna cewa, ta'alau halummu ila hajatikum, ku taho zuwa ga ainihin abin nan da kuke nema, gashi nan mun samu. Mala'iku sai su zo su yi dafifi ga inda ake ambatan Allah. Ina ne ake ambatan Allah? Majalisu zikir su ne wuraren da ake karatun Alkur'ani ko wuraren da ake neman ilimi. Mala'ikun Allah sai su lulluɓe wannan wuri. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce har fuka-fukansu sai sun kai sama ta ɗaya. Daga nan Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye su, alhali shine mafi sani ga dukkanin al'amarinsu, ya ce, me bayina suke faɗa? Mala'iku sai su ce, Ya Allah, suna cewa alhamdulillah, Allahu akbar, suna gode maka, suna girmama ka, suna tasbihi gare ka. Sai Allah ya tambayi mala'iku ya ce, shin waɗannan bayi nawa sun ganni ne? Mala'iku su ce, wallahi ba su taɓa ganin ka ba ya Allah. Sai Allah ya ce, ya kuke gani idan sun ganni? Mala'iku su ce, da sun ganka da sun kasance su ne waɗanda suke da tsananin yi maka tasbihi, masu tsananin gode maka, masu tsananin komawa zuwa gare ka. Sai Allah ta'ala ya ce, me suke nema ne? Me suke roƙona? Me suke buƙata? Mala'iku su ce suna neman aljannarka. Allah ya ce, sun ga wannan aljannan ne? Mala'iku su ce, wallahi ba su taɓa ganin ta baya Allah. Allah ya ce, me kuke gani idan da sun ga aljannan nan? Mala'iku su ce, lallai da ɗan adam ya taɓa ganin aljanna da sun kasance su ne masu tsananin kwaɗayi zuwa gare ta, masu tsananin aiki domin su shiga wannan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya sake tambayin su ya ce, me suke neman tsari gare shi? Sai waɗannan mala'iku su ce, ya Allah, suna neman tsarin ka ne daga wuta. Allah ya ce, sun ga wutan nan? Mala'iku su ce, ba su taɓa ganin ta ba ya Allah. Allah ya ce, ya kuke gani da sun ga wutan? Mala'iku su ce, lallai ne da sun taɓa ganin wannan wuta da sun kasance masu tsananin guje mata, masu tsananin roƙonka, suna neman tsira, Allah ka tsirar da su daga wannan wuta, da sun kasance masu tsananin tsoron wannan wuta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, to ku shaida cewa na gafarta ma waɗannan bayi nawa. Waɗansu daga cikin mala'iku sai su ce, ya Allah, a cikinsu akwai wane fa wucewa ya zo yi, shi ba cikinsu yake ba, wucewa ya zo yi, kila zai ɗan sha ruwa, ya ce bari ya ɗan tsaya. Ya tsaya haka, sai yana ɗan tsayawa yana sauraron me ake karantawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, humul julasa la yashqa bihim jalisuhum, su ne abokan zama waɗanda duk mai zama tare da su ba zai taɓa taɓewa ba. Shi ma yana cikin waɗanda Allah ya gafarta mawa. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka gafarta mana. Ya Allah, ka sanya mu cikin masu yawan ambatanka a ko'ina a ko da yaushe. Ya Allah, ka kawo mana aminci a wannan ƙasa tamu. Ya Allah, ka kawo mana aminci a wannan ƙasa tamu. Ya Allah, ka sanya shugabanninmu masu adalci zuwa gare mu. Ya Allah, ka sanya mu yi adalci zuwa ga shugabanninmu. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya, ka kawar mana dukkanin bala'o'i da sharruka. Ya Allah, ka isar da mu watan Ramadana. Ya Allah, ka ba mu ikon ayyuka na ƙwarai a cikin wannan wata. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka karɓa mana. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا ضياء ولأبصارنا جلاء ولذنوبنا ممحصا وعن النار مخلصا. اللهم ألبسنا به الهلل وأسكننا به الزلل وأسبق علينا به النعم وادفع به عنا النقم واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين وعند النعماء من الشاكرين وعند البلاء من الصابرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.